بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar daren Lahadi, afwan, Lahadi daren Litiniya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Matnul Iziya da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Lahadi a wannan masallacin na An-Nur da yake wannan unguwa ta Maboyar Amare a cikin wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau shine darasinmu na 38 a jerin darussan dukkan darussan mako, wanda yau za mu tashi ne albabu sabi at-tasi' fil bai'i, babi na tara game da abin da ya shafi kasuwanci. Mun riga mun yi bayani akan abin da ya shafi saki da kuma idda. Yau za mu tashi akan sabon karatu wanda malam zai mana bayani ne akan abin da ya shafi kasuwanci, kuma yana cikin min ajallil ulum wanda ya kamata a ce mutane sun mai da hankali wajen neman sa da kuma bibiyar sa. Kasancewar in ka kasa mutanen mu kashi 10, kashi 7 duka ƴan kasuwa ne. Haka ne? Sai a samu kashi 1.25 ko da 75 ne na ma'aikatan gwamnati. Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci. Shi kasuwancin nan karatu ne mai zaman kansa. Bayan an yi da ɓangaren fiqhul ibadat, to mun shigo fiqhul mu'amalat kenan ko? Malaci walahu thalathatu arkanin. Shi kasuwanci albai, saye da sayarwa, na da rukunne guda uku. Akwai rukunnan ya ga ce ar-rukunu shine abin da abun bai yi sai da shi. Ina fatar mun fahimta, wanda ginshiki da cikin abu in babu ɗaya daga ciki an samu matsala. To kasuwanci na da rukunne guda uku. Malai ce al-awwalu, na farin, ma yadullu ala ar-rida min qawlin, duk abin da zai nuni akan yarda, kamar kace ai ka qaulil ba'i, kamar mai sayarwa ya ce bi'tuka, na sayar maka. Idan mai sayarwa ya ce na sayar maka, to an cika rukuni daga cikin rukunin kasuwanci wanda da yardarsa kenan, arrida, ya yarda, tunda idan mutum bai yarda ba zai sayar da kayansa ba. Ina fatar mun fahimta. Ce na sayar da, ko kuma ba ni kaza abaka, in ka bani kaza ka ɗauki kaza, shi ma duka lafazi ne na sayarwa. Mun fahimci karatun ko? Wa qaulil mushtari, da kuma fadar mai saya ya ce ishtaraitu, na saya. Idan ba a samu wannan barrida tsakanin arrida bainal ba'i wal mushtari, to kasuwanci wannan rukunin bai tabbata ba. La budda da wannan mai sayarwa, la budda lil ba'i an yaqulu bi'tuka walil mushtari ishtaraitu, ce na sayar maka abu kaza, ka ce na karɓa, to an cika sharadin kenan. Misali, da zaka je kasuwa sai ku cinikin kaya, sai ya ce ba da kaza, ka ce a'a kaza. Misali, sai ka zo sayan waya portable haka a kasuwa ko wata jaka sak, sai mai zai ce jika 10 sakin zaka bashi, sai ka ce a'a, ka saye jika 7. To kaga ba a cewa nan kasuwancin ya kullu, saboda har yanzu ba a samu daidaito ba. Idan ya ce na sayar maka a jika 7, to kace na yarda, to yayi. Amma sai ce na sayar maka 7 da rabi, ko kuma kace 7, kasuwancin bai yi ba. Kun baita? Idan ka bashi 7 ka cuce sa, wannan kasuwancin bai yi ba. In ka bashi 7, tunda cewa ya sayar 7 da rabi, to dole sai kai ka yarda, in baka rabu sai ka kara gaba, ba dole ba ne. Kun fahimta? Wannan ka'idar ka farko kenan. Malai ya cewa Aw fi'lin, ko kuma aiki da za a aiwatar, kal mu'atat, kamar bayarwa, miƙawa, ka bashi ya baka kayan, ka basa kuɗi. Mun bayyana iri da ake a shaguna na cikin unguwanni ne da masu sana'ar kayan abinci. Mun bayyana, ka zo ka ba da kuɗi, ka ce a baka kilon shinkafa, sai ka ba da kuɗin, sai ya ɗauko shinkafar ya baka. Kaga ba dole ba sai an ta cewa na karɓa ko kuma ka abin wannan bayarwar da kai ya nuna cewa ka yarda da nawa za a sayar maka da shi. Mun fahimta? Masha Allah. To akwai buƙata wannan shi ma daga cikin abubuwa ne wanda ko kuma in gida ne misalin, sai mutun ya tayi gidanka kaza, sai ka mika masa takardun gidan, sai ya mika maka kuɗin. Kaga ai an tabbatar da kasuwancin rukunin ya cika. Ina fatar mun fahimta. Athani, abu na biyu, al-aqidu, abun wanda za su kulle kasuwancin, wa huwa al-ba'i wal mushtari, su ne a samu mai saye da mai sayarwa. Duk kasuwancin da babu mai saye ba mai sayarwa ba kasuwanci ba ne. Dole akwai buƙatar ga mai saye kuma ga mai sayarwa, ga wanda zaka saya gunsa kuma ga wanda zai sayar maka. Ina fatar mun fahimta. Mun fahimta? Akwai buƙatar a samu mai saye da mai sayarwa. Shi mai saye shike da kuɗin da zai saya, shi kuma mai sayarwa shike da kayansa. Idan ka zo shago sai ka aje kuɗi ka ɗauko kaya ba kowa a cikin wannan kasuwancin bai yi ba. Mun fahimta? Bai yi ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. Bai yi ba saboda babu wanda ba a samu mutum guda biyu ba, dole sai a ga mai sai ga mai sayarwa. Mafhum? Tayyib. Malik yake cewa wa yushtaratu fi sihhati bai'ihi an yakuna mumayyizan. Kowanne daga ciki tsakanin mai sayar da mai sayarwa ana buƙatar zaman tura tantance ababe. Yana ganewa, ya san jika 5, ya san jika 10, ya san in aka sai 300 zai cika. Kaga sai da kake masa wayo, kuka yi maka wayo. Mun baita dole zaman to mumayyiz, yana bambanta ababe. Da haka malaka ce fala yan aqidu bai'u ghairihi, wanda ba shi ba, wanda bai iya tantancewa, wanda in ka bashi jika 10 bai sano da jikuwa ba, sai an kuma cewa ciko kaza da ai kaza da ai kaza zaka kawo. Wannan bai dace bai kasuwanci, saboda za a iya cutar sa. Shi kuma kaida ce gun malaman usulu, ba a yarda baka cutar ko kuma a cuce ka. La darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa, kaka cuta kuma kada cuce ka. Wala shira'uhu li sighrin aw jununin aw sukrin aw nahwi dhalika, ko kuma a'a sayar da shi ya zamanto za a saye ne da wanda yake ƙarami, mutum ne wanda yake ƙaramin yaro wanda bai iya bambanta ababe, wanda baya iya bambanta ababe, to ba za a yarda a ce shi zai kasuwanci ba. Ko kuma a'a ba karanta bace gare shi, ya girma amma mahaukaci ne, baya da hankali, to wannan kuma shi ma kasuwancin bai yi ba, kasuwancin bai yi ba. Kasancewar rufi'atil aqlamu an thalasin, mahaukaci ne babu shari'a a kansa. Aw sukrin, ko kuma mai, ko mutun ne ya sha, misali mutun ne yayo kwalbarsa sai ya zo da mashinkinsa ko da wayarsa, sai ku tsaya, sai ce nawa ka sai, cikin giyarsa, yana cikin giya, sai ya ce wayar jika 100, sai ya ce na sai da maka ta jika 15. Wannan kasuwancin bai yi ba saboda yana cikin harkar, yana cikin maye. Ko kuma a'a mutun ne ya sha kayan sha, sai ya zo zai saye abu, to ba za a sayar masa ba da in ba yana iya bambantawa ba, in ba yana iya bambantawa ba. Malaka au nahwi zalik, ko makamancin wannan. Wala yalzimul bai'u illa min mukallaf, da haka bai dacewa kasuwanci ya tabbatu sai daga wanda yake al-mukallaf, wanda shari'a ta hau a kansa, wanda in yi abu za a rubuta masa lada. Shi kuma al-mukallaf shi da dukkanin mutum baligi, duk mutum baligi mai hankali. Ina ba ta mun fahimta. Al-mukallaf shi da duk wanda yake baligi kuma mai hankali shine mukallaf. To shi sharadi na uku bayan ga arrida, ga yarda ga masu kasuwanci, sai al-maqudu alaihi, abin da za a kunna kasuwanci akai. Ga lafaz, ga na farko ga lafazin da za a yi amfani na sayarwa da na saye. Na biyu da kuma wanda za su ce sun sayar da an saya, ya saya, Sai kuma na uku, abin da za a sai ɗakin. To nan ne kuma magana take akai, nan ne za mu dan yi tsokaci akan wasu ƴan kasuwa game da wasu ababe suke wanda bai kamata ba a kasuwanci. Mala ce wa huwa thamanu, su ne kuɗi, kuɗin da za a saya, wal musman, da kuma kayan kuɗin. Akwai kuɗin kuma akwai kayan kuɗi. Duk abin da ke cikin shago ai kaya ne na mi, ba kuɗi ba, shi ba kuɗi ba ne da liquid a hannu, amma kaya ne da kuɗi. To akwai buƙatar ga kuɗin sannan kuma ga kayan na kuɗi. Wa yushtaratu fihi ma khamsatu, su kuma wannan kayan kuɗin da kuɗin da kayan kuɗin akwai sharɗi guda biyar tattare da su. Na farin at-taharatu, tsarki. Ana buƙatar duk abin da za a sai zaman to tsarkakakke ne, abu ne mai tsarki, abu ne wanda ya da tsarki a ido ta shari'a na musulunci. Fala yajuzu bai'u najsin, da ka bai halitta a sai da najasa, kal atrati, kamar kashi, miya abin nan kinsa. Mutum ya ce ya sai da kashi, amma ce bai halitta sai da abin da yake kazanta. Ina ba da mu fahimta. Wala mutanajisin, ko kuma abin da yake da najasa, la yumkinu tathiruhu, wanda ba ya tsarkakar da shi, abin da ba iya tsarkake sai. Yanzu misalin kamar fata, kaga ana tsarkake ta ko ana iya jima ta, haka ne? To duk abin da abu ne wanda mai najasa ce amma ba a iya mayar da shi tsarkakakke, to kuma bai halitta kai kasuwanci sa. Ina fatar mu fahimta. Idan muka ɗauki misalin tufafi, in ko da a ce an yi amfani da su ne, wasu sun sanya irin gwanjo da ake kako, ai za a iya wankewa, kaga a tsarkakar da su da makamantan ababe wanda ba haka, wanda ba su ba. To malai ce duk abin da ba a iya tsarkakar da shi, abu ne mai najisa wanda ba a iya tsarkakar da shi, to bai dacewa. Kazaiti, kamar abin da azzait, mai, wani irin mai kenan malai ke magana? Eh, ba yi tsarkakar da shi? Eh, ba yi tsarkakar da shi. Nan ɓangaren abin da makin ne ka zait, ba ana nihin man da kansa ba, mu fahimta, mu lura da kyau. Ba abu ana tunda mai ana iya sarrafa sa. Kamar abin da ake nihi a nan azait, abin da zai zamanto kamar an canza shi ya zamanto kamar giya. Abin da aka juya ya zamanto kamar giya, ai ba a tsakar da ita. Giya da duk abin da za a sanya mu giya, in dai giya ce, in dai giya ce, tunda mai nan ba ana nihin asalin man ba, ana nihin abin da yake maye, yake sa maye. To duk abin da yake sa maye, kaga ba wani abu da za a sanya masa a tsarkakar da shi ya koma in kayi amfani da shi baya cutar da kai. Yanzu giya akwai sinadarin da za a sanya mata ci ba za ta bugar da mutum ba. Kwaya akwai abin da za a sanya mata ce za a silka ta a riɗa da ita ta koma ta ba ta cutarwa. Kaga ba za a yi tsarkakar da ita ba. Ina fatar mun fahimta. Wal intifa'u bihi intifa'an shar'iyyan, da kuma duk abin da baya da amfani a shari'a, duk abin da bai da amfani wanda cutarwa ne yake, babu amfani a shari'a, ba cutarwa yake yi, bai da wani amfani, to bai kamata a sayar da shi. Yanzu misalin sigari, miya amfaninta? Na'am. Shisha miya amfaninta? Lido miya amfaninta? Kwas miya amfaninta? Wannan abin da ake miya, akwai wani abu da wanda ake medium bull, tana mai sunanta baby, wanda ta dan rage yanzu, sai irin wasu hurare zaka zo ka iske. Miya amfaninta? Ba ta da. Duka kaga babu wani abu da suke da amfani da shi a shari'a. Wancan ana abun ana nufin wanda bai da tsarki, misalin kamar gashin doki da mace ta ƙara shi, me amfanin sa? Kaga da yasa ni kazanta ne, irin a ƙara akaifa da ake ƙarawa, ko kuma fosil na idanu. Kaga wannan abun bai halitta canza shi saboda kazanta ne. Da wanda ake yi da man mi ake shakace ce da ko wasu ko da man mi, man alade. Wallahu almusta'an. Duk da su mata akwai wasu ababen da an halitta musu na kawa, wanda in abin da aka sarrafa aka yi shi da shi ya halittan halali ne, to.
To ba wanda zai riƙe da damar ya ce harantar da wannan abun. Idan abun da aka juya aka yi wannan abun ya zama to halali ne, to ba a harantar da shi, sai in shari'a ta ce abun haramun ne. Dama al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, asali cikin ababe na rayuwa duka halal ne, sai abun da musulunci zai ci haramun ne. Duka wannan manzo Allah ne ce babu kyawu, haramun ne. Mun fahimta? Haka duk abun da baya da amfani to haramun ne sayar da shi. Ko da zaka ga kai da amfani a rayuwa haka, amma a shari'a, a mahanga ta shari'a yana cutarwa, to haramun ne. Misalin yanzu kale kale ai sayarwa ake yi, ko wannan katin sayarwa ake yi. Kaga da wanda yake cin, wanda yake yin wannan abu yana ganin kamar akwai wani amfani a gunta ko, to amma a shari'a cutarwa take yi, a shari'a abun cutarwa yake, ba a yarda da shi ba. Ina fatar mun fahimta. Zaka sayar da shi yami ya haranta. Ina fatar mun fahimta. Kai hatta abin da zaka sayar wanda za a yi abu ne halali, amma in ka sayar mutum zai yi taimakake ne a wajen saba, zai abin nan, zai sarrafa sa a wajen saban Allah subhanahu wataala, to baya halitta ka sayar masa da wannan abu. Misali, kai da kake kera butali wannan ko bido, to sai kamfanin giya ya zo ya ce yana buƙatar ka saida masa da kwalba ko bido. To a shari'a in har ka san kamfanin giya ne, bai halitta ka sayar masa, saboda in ka sayar aka yi amfani da shi, to kai ma ka taimaka a wajen sayar da giyar da kana da zunubi a ciki. Ina fatar mun fahimta. Dai yake da mutun ya ɗauki gida ya baiwa karuwa haya. Mutun ya ɗauki gida ya baiwa karuwa haya tana karuwanci, shi bai karuwanci, bal ma la dai ne na kiran sallah, duk ladace sabai hana Allah ya tura sauta. Wallahi sai in ya tuba. Eh, saboda kamar ya taimaka ya ƙarfafa ta akan abin da take na saban Allah subhanahu wataala. Shi kuma a kullun alaihi salam aban eh ai duk wanda ya ba da gidan haya ya ga cewa wanda ya bayar yana kawo mata, sai ya fitar da shi. Amma cewa ba a ba gauro gida ba shari'a bace, ba musulunci ba ne. Ba a ce in ba shi na zai zauna. In aka ba sa sai aka ga cewa mutum ne fitananne, to sai ka ja masa kunne, in yake sai ka fitar da shi, shikenan kawai. Amma cewa kwata kwata ba a ba wanda bai da aure gida, to wannan gaskiya ba musulunci ba ne, ba shari'a bace. Ba inda musulunci ta kada bai wa gauro hayar gida, sai dai in har an san dabi'u, in an san dabi'u cewa yana ta'amuli da matan banza, to sai a ce a fito fili da abar ɓoye ɓoye kai jama'a ba kawai wani ba za mu baka gida ba, dalili saboda kana kawo mata, shikenan. Wala Allah dai ya sanya zai bai. Ina ba da mu fahimta, Allah ya datar da mu. Malike cewa fala yajuzu bai'u muharramil akli, bai halitta ka sai da duk abin da aka haranta cin sa. Duk abin da a shari'a haramun ne cin sa, to bai halitta ka sayar da shi. Sai malai ce kal farasi, kamar doki. Kaga mujalayi a nan, kalmar cin doki akwai magana akai. Malamai sun yi saɓani akan cewa baya daga cikin abin da musulunci ya haranta wajen ci. Ina fatar mu fahimta. Wasu suka ce a yana daga cikin abin da yake haramun. Da haka wannan rikici ne na malamai. Sai dai kauli mafi rinjaye abin da jamhur ke suka tafi akai shine cewa baya daga cikin abin da aka haranta a ci. Wal baghl, da kuma alfadari. Ai musa alfadari ko? Wal himar, da kuma jaki. A ba a sayar da jaki? A ana sayar da jaki dan ayi aiki da shi, amma in har kasancewa wa'annan mutanen ko wannan mutumin in ka sai masa da jaki ba amfani zai da shi ba wajen aikin gona ko ɗauke kaya, zai ci ne, to haramun ne ka sayar masa in har ka sani, bi shart in ka san da cewa ci zai yi. Mun bayyana, in ka san cewa ci zashi, to bai halitta ka sayar masa da jakin. Musa ai wani dan lokacin da jakai su ƙara dan farashi ko? Allah ya sa mu wanye lafiya. Idza ashrafa ala al-maut, in har ya zo gargara ta mutuwa, misalin a ce jaki kake da jaki ko doki ko alfadari, duk da jakin daji ana ci, jakin daji ana cin sa. Kun bayyana, Ai je mun karanto hadisin ko cewa ga wasu sun yanko sun farauto jakin da su kawo manzon Allah kuma ya dan taba sallallahu alaihi wasallam. Haka baka da iko kace ba a ci, amma jakin gida shine haramun a ci sa, kuma haramun ne ka saida maskaikin sa da wanda yake cin sa. Mun fahimta ko? Masha Allah. Eh, yadda ake yanka kawai ba su mallam mutun zashi ka ja yuka kawai malam. Idan ashrafa ala al-maut, in yana gargara yana kan mutuwa, misalin jakinka ne gashi nan ya kama da rashin lafiya yana neman duskurewa, sai wani masu cin jakkai sai ya ganka ya ce wani sai damin shi, to bai halitta ka sayar masa da to mutun zai da jaki in ya mutu. Eh, tambaya kenan, me yasa mutun zashi da jaki in ba ci ba? Mai mutun zashi da alfadari in ya zai mutu ko ya mutu? Mai mutun zashi da doki in ya mutu? Shi duk abin da ba a yanka ba to ba a cikin abin da ko da ba jaki ba ko rago ne in ya mutu, to ba a kiran mahauci a saida masa shi. Wasu akwai masu irin wannan abun, wallahi ku ji tsoron Allah, me sama na ganin ku. Akwai mutane da dama da ko da suke yanka dabbar ta riga ran rayuwar ta fita, kuma sai a yanka kuma sai a kira mahauci a nan rage. Kun sa musulmi sun ci maske kuma alhaki gaban Allah za ku fitar da wannan abun. Zalunci ne wannan, haramun ne. Duk abin da ya mutu shikenan ba a yanka ba, duk girman sa duk naman sa ba a ciyarwa ake yi. Mun bayyana malace wa adamin nahyi warad fi ainihi, da kuma rishin samun nassi wanda ke hanawa game da abun kikaran kansa. Idan aka samu nassi wanda ya hana akan cewa cin wani abu, to shi ma wannan abun ya haranta akai. Haka fala yajuzu bai'ul kalbi, malace bai halitta saboda kare an hana ce sako, bai halitta malace a sai da kare. Eh, ban ji ba? Saboda ga a'a kamar a sayar da shi da wanda aka san ba ana doka kare dan gadi, sai dai su ma wata mas'ala ce mai zaman kanta tsakanin malamai. Tunda Abdullahi dan Abbas ne ko dan Mas'ud, Allah ya kara musu yarda, ya ce wata ran manzon Allah ya sanya sa duk ya je ya karya ya kashe duk karen da ke cikin garin Madina. Mu lura da kyau, gidan da ke da kai kare inda ba na gadi ba ne wanda aka darrabar ko na farauta, ko sa akwai karen farauta, shi wannan karen farauta bai da illa aji karen farauta babu illa akai. In ba na farauta ba ne to mala'iku ba sa shiga wannan gidan. To ai yanzu kuma ai akwai abin da ba suna gadi wanda ba kare ba ko, saboda kore shakku sai mutun ya nemi abin da yake gadi wanda ba da. Yanzu misali daga ciki akwai wazza, tana gadi ko ba ta gadi? Tana yi, haka ne. Akwai aku, yana gadi ko ba ya gadi? Eh, zabo ma yana yi ko? To kai shi haka Allah ya hore ababe da dama wannan. Kuma akwai kabera da service kama tana gadi. Ka dai kara baka ta gange ka tsauka da bi Allah ya kare ka kawai. Allah ya kare mu baki ɗaya, Allah ya datar da mu. Wal qudratu ala taslimihi, da kuma duk abin da ba iya mika shi, duk abin da zaka ba da kuɗi babu shi ƙasa, to bai halitta sai da shi. Duk abin da babu ƙasa, duk abin da babu shi ƙasa, to ba a cinikin sa. Mun baita kaga ai yanzu ana yi ko ana cinikin abu bai zo ba, yana Kano ko yana abu, amma yana shi zaka ana cinikin sa. Kuskure ne. A ana cinikin abu ne gaya.
Kuma ya faru, na shi siyan wani abu wajen ɗan kasuwar bai shi ya ce, akwai shi da kusa da ɗaya a kusa da
Mutum ne ya je sayan kaya wajen ɗan kasuwa sai bai da shi, sai ya je shagon makocinsa ko inda yake saro kaya sai ya ɗauko ya zo da shi sai ya sayar maka. Wannan kasuwancin yayi, sai dai inda matsalar take shi tsakanin ɗan uwansa ɗan kasuwar, nawa zai kai masa? Abinda zai kai masa dukkanin kuɗin da ya sayar shi zai baiwa wancan. Yana baka kan sari, zaka ba da kuɗinka ne ka ɗauko sari, ko a baka rance, a baka shi bashi.
Sai na baka abu a matsayin bashi, ina da bashi ne. Kenan ko ka sayar ko baka sayar ba, yana nan matsayin naka. Tunda wannan tagar in baka sayar ba, in ba misali yanzu da baka saya ba, zai maida ma mai abun ne kayansa. To dan mi za a kawo a sai da kuɗi? Misali sai ka je sayan wani abu shago, ka je sayan, misalin ka je sayan salula portable, da ka zo sai ce wace marka ke so, sai ka ga masa marka, sai ce to bai da ita, sai kira aka kawo masa, ko je karbo ya amso. Shi kan sari, misalin kaddara ana saida masa ta jikka 65 kan sari, sai zaka yi saida maka ita jikka 75, an ci riban nawa? Jikka 10 ko? To wannan kuɗin gaba ɗaya zai doka ne ya maida ma, ya kai ma wanda ya amso kayan waje, saboda mulkiyar kayan ba naka ba ne. Mun bayyana ko da ko yana baka sari, zaka mayar masa ne da kayan da kuɗin sa, in ya so shi kuma ya maka nashi, ya maka wani ihsani. In ko kana son ka saida ka sayar ka ci riba, to dole ka fidda kuɗin aljihunka ka saya. In ka so sai ka zo ka sayar, in bai saya ba sai ka aje, naka ne. Mun bai ci karatun ko? Ai mun yi bayani a cikin babin riba. Na'am.
Ya tambaya.
Eh.
Mutum ya je wajen mai shago, an zo sayan kaya wajen shi ba ya shi.
Eh.
Sai ya je wajen ɗan uwan shi.
Eh.
Sai ya ce mishi nawa zai siya, nawa zai sayar mai, nawa zai siyan ma wancan shi.
Eh.
Shi ba ya shi.
Eh.
Ya gaya mai farashin da zai sayar mai.
Eh.
In ya tafi ya hau da wani abu sama. Farashin da wancan ya gaya mai, sai ya zo ya hau da wani abu a saman farashin.
Eh. Kai ne kaje sai mu ɗauki sallah har yau. Ka zo ka amso sallah, sai ka ce no zaka sai da ta, sai ya ce to sai da mai ta jika 65. Sai ka zaka sai ta jika 70, jika biyar kin tashi ce ba taka bace, dan kayan ne ba naka ba ne. Eh. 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 Ba a haka nan a kasuwanci, wannan yin haka nan haramun ne. A yin haka nan haramun ne a kasuwanci. Je ka sayar ka hau da riba ka a in kana son ya saida ya hau da riba ya baka kuɗi, ka sayar masa. Mun fahimta? Eh? A'a, ai musulunci shi kuma yana duba wani ababe ne. Daga cikin shaɗin kasuwancin dole sai abin ya zamanto naka, dan baka sai da abin da ba naka ba. Yanzu zaka sai da kayan mutane ne. Dai yake da kabar mutum fakon shago ya sai da kaya, ana saidawa kaza, kai kuma saboda ka kware sai kai siyasar aka sai a kaza. Idan yana kuɗin nawaye ka bar ni fakon shago, sai ka tafi, sai aka zo kilan ya zo sayan kaya, ga yadda kake sayarwa, ni kuma sai na haura a wanda kake sayarwa, sai kuma sai aka saya. To kuɗin da suka hau nawaye? Duka ɗaya ne malam, ba babbanci. Ba babbanci. Eh, haka ne. In dai ku kuɗin ne mai shago ne, to kayan da ka muso na mai shagon ne, ba naka ba ne. Allah. Eh? A'a, shi yadda za a yi in yana son ya hau ya baka ka haura sama, zawa za ka yi ka doka kaya. Wani gashi na a shagonsa na ɗauki abu kaza da kaza a matsayin bashi, in na sayar na maido maka kuɗi ko? Na bashi ne ka ba ka ba da abu kaya bashi, an rubuta can duk da kai an kare, amma ka doko ka maida, in ba sai ba ka maida masa, to nan ne matsalar take. Ai ka'ida in wanda ka ɗauko ma bai saya ba, sai ka riƙe ya zan naka, sai ka ɗauki kuɗi ka bashi, a wannan abun naka ne. Haka ya kamata aiki. Shi yasa in ka so mu a koma makaranta ko akwai buƙatar a kiyaye. Mun yi bayani a cikin ayar riba, muka ce wannan riba ce, wannan babu na riba, riba ce. Allah ya kare mu. Kuma muka ce ita hadisi da makaranta ma na manzon Allah san cewa karamar ƙofa ta riba, karamar ƙofa ta riba shi da kamar misali mutun ya zo ma mahaifiyar ta haife sa, mutun ya yi kwanciyar aure da mamarsa, zinubin da za a baiwa wanda ya ci dala guda ta riba. Allah ya kare mu. Shi yasa ƴan kasuwa mu koma makaranta wallahi, mu nemi ilimin kasuwancin nan, kuma malamai su dinga wa mutane bayani kan kasuwanci. Eh, kan kasuwanci a dinga karantar da al'umma, duk da aka samu dama a karantar da su shuruɗu na kasuwanci, saboda a dinga tambihul gafili. Na'am. Eh, idan aka eh.
Baka an riba, kuɗi na me shine in kana so ka ci riba kai. Sharadin cin riba a cikin kasuwancin dole sai ka sayo abu. Sharadin cin riba a cikin kasuwanci dole sai abin naka ne. Bari ta mai tambaya. Kai da kake da gida, sai ka kira dillali kace ya sayar maka da gidan nan. Kun bai tambayar? Sai ka kira dillali kace ya sayar maka da gidan. Yace nawa? Sai kace a ya zo ya je ya kawo a gidan dai a samu misali miliyan 5. Sai ya tafi ya kawo miliyan 5 da jika 500 da rabi kenan ko? Nawa zai baka? Duka kudinka ne. Eh, duka naka ne. Miye naka a ciki? Ribar tasa ce, sai in ya ga damar ya dai yake da fakatai sayan kaya misali, sai ka bani kuɗi ka ce wani je soyi min kaza, sai in zo sai ma ce to tunda kai ne wani shikenan abu kaza, kowa ya san kuɗin sa, sai a cire min wani abu misali. Yanzu kowa ya san da ake sayar buhun shinkafa ko misali, a wani wanda yake sananne, sai ka je sayan buhun shinkafa ana sai da shi jika 17 misali, a ce wani ne to ba jika 15, kuma aiko ka aka yi, ubanta aiko ka aka yi. To yanzu idan ka dawo wanda ya aika ka me zaka ba sa?
A shinkafa za ka ba shi.
Za eh
Shinkafa ce ta shi.
zaka ba sa shinkafa da canjin.
A shinkafa ce da shi.
A'a.
Ka wannan jika biyu saboda kai ne shi sa aka ba su. Aka yi wannan jika biyu.
Da bai baka kuɗin ba ana baka su? Tambaya. Da bai bada kuɗin
Shi bai baka ai wani kuma yana baka yake ko.
Eh to da wani da kuɗin wani ne aka yi kasuwanci, mu fahimta. Kuɗin wani baka cin riba akai, shi zai ci ribar kayansa. Mun fahimta? Jika biyun tasa ce, in ya ga daman ya ce maka to wani riƙe ta, in ya sa kaya ta aljuhu ku ba abin zargi ba ne a wajen Allah. In kuma kaci, wallahi kaci haramun. Eh.
Wai da kuka ce aka aika mutum shinkafa.
Eh.
Ko yana shiga 20. Aka mai wanda ya aika shi ba shi shiga 20.
Eh.
Yanzu da ya je mai shagon ya san shi.
Eh.
Shagon ya san shi. Sai ya amshi shiga 20.
Eh. Eh.
Sai je kai buhun shinkafa sai suka gamu a hanya.
Eh.
Sai ce mai amshi. Ran nan ka sayi buhun shinkafa.
Eh.
Ka manta bai ma rabuwa.
Eh.
Sai ya rage saboda ya san shi ba shi wannan.
Eh.
Ya rage saboda ya san shi.
Saboda ya san, eh.
Sai ba shi shinkafa a lokacin.
Sai baka jika 5.
Ya kenan ya sai da mai buhun shinkafa a
Jika 15.
To wannan ya
Wannan jika 5 kin ta mai shinkafa ce malam. Mun fahimta? Misali da cewa kai da ya amshi jika 20 kin, ya amshi jika 20, sai da to wani ga abaka zaka sha ruwa ko ka ƙara isansi, to wannan halalin ka ne. Wani gashi ka sa isansi ko kuma ka sha ruwa, wannan baka yayi. Amma cikin kuɗin da aka aiko ka kaso kaya sai aka maka regowa, kuɗin mai kayan ne ba naka ba ne.
Misali ne wannan halin
Eh.
Mutum sha a kai wa su da su yi Ko ba wani shagon kai sabo da shi.
Eh. Eh.
In ka kai sayi.
Eh.
Wala sai sabon wanda su mai sayan kayan shi da sayi.
Eh.
Ba a sai san amma kai ka kai.
Eh.
Saboda ya san wani abu da ke ciki.
Eh.
Ya shi rage ma kuɗi saboda ya san abin yana da dan ka tona
Dan ga ci wani abu. In ka ci ka ci haramu, in kana son ka ci wani abu. Ku saurara ku ji. Idan kana son ka ci wani abu, ku saurara. Mu saurara jama'a. Idan kana son ka ci wani abu, kuɗin da aka baka ka so kayan sai ka riƙe, sai ka fiddo na aljihunka. Sai ka sai da kudinka. Eh, sai ka bar su, sai kuma ka sai da mu wancan, wannan ya halitta. Eh, ka juya, sai ka so kayan da kudinka.
Sai kuma kai kuma ka saida mana ka ci riba, wannan babu laifi. Ba wanda zai hana. Amma da kuɗin sa ka ci riba haramun ne. Ba shi ba. Mun fahimci karatu? A koma karatu malam, kasuwancin nan fa a koma magana. Ya Allah ya dacar da mu. Na'am, ai mun fahimci matsalar dai ko? Masha Allah. Wannan karatun ya kamata a kai wa ƴan kasuwa su saurara malam Jabir. Malam ce fala yajuzu bai'ul abiq, daka bai halitta ka sai da bawan da ya gudu. Kai da kake da bawa ya bace, ya gudu, ya tsere, sai ka ce bari na sayar maka da bawa na, ko an gansa na sayar maka shi, ba a haka nan. Ko kuma kana da mashin ko mota sai aka sace, ba a wannan. Ko kuma kana da gida, takardun gidan sun bace, ka sayar masa shi ya je ya nemo, ba a haka da sai dai kai ka nemo ka sayar masa. Mun fahimta? Duka na cikin duka. Walal ba'ir sharid, ko kuma raƙumin da ya bace cikin daji, raƙumi ba a san inda yake ba, to bai dacewa ka sayar da shi. Wasamaki fil ma, kifi a cikin ruwa ba a cinikin sa. Eh, ba a cinikin kifi a cikin ruwa, dole sai in ka kamo sa. Mun fahimta? Dole sai in ka kamo kifin, kamar da ba a cinikin dabbar da take cikin ciki. Kai kake da tinke ya tana da ciki, in za a sayar da ita, za a sayar tinkiya ne ba da ɗanta ba, saboda ɗan nan ba a gansa ba, abu ne wanda ba wanda ya gansa, wata ila ya zo dare ko bai zo ba, kuma ka siya hadda shi. Sai dai in jira za ka in ta haihu ka raba ta ɗanta ka sayar, kowanne daban-daban. Amma inda ciki ne ba a lissafi da wannan. Mun bayyana karatun ko? Masha Allah. Kihi a cikin ruwa dai ba a kasuwancin sa. Amma da kayan da ba su zo ba suna saman hanya amma ba su iso su ma ba a kasuwancin su. Malike cewa abu na gaba, wal ilmu bi kulli min ath-thamani wal muthman. Kowanne a san akwai masaniya akan kuɗin da kuma abin da za da shi abin da za a sayar, kayan kuɗin. A san nawa ne kuɗin kuma a san miye kayan kuɗin. Ba a kasuwancin abin da za a sayar. Misali, ba zai baka sai da kayan da baka san, ka sai kayan da baka san kuɗin su ba, ko kuma ka sai da kayan da shi mai su mai wanda ya ba da kuɗin bai san miye zaka sai masa ba. Cewa na zo in sai da maka kwantina, to kwantina ce tana cike, to cike da mi? Dole sai ka bayani abin da ke cikin ta. In har baka san abin da ke cike, bai halitta a sayar da ita. Dole sai an san miye a ciki. Mun fahimta? Ba a sayar da abin da ba san da shi ba. Malike cewa fal jahalu bihima aw bi ahdihima mubtilun. Rishin sani game da cewa nawa ne kuɗin da zaka sai kaya ko miye kayan da za a sayar maka, to wannan kasuwanci roshashe ne. Ba a kasuwanci ba a san kuɗin kayan ba. Mislu an yashtari bizinati hajrin. Misalin mutun ya sai da yaunin dutse, a ce kamar na sai abu da yaunin dutse kaza, ba a wannan kace adadin kuɗin yaunin abu, adadin abun yaunin dutse, a kuɗin za a yi magana nawa ne, sannan kuma kayan meter ne ko kuma ko wanda ake auna ne kilo ko makamancin sa, kasan miye abun. Bi hajr mahjur, wani ba san yaunin girman sa ba, duk abin da za a auna ba san girman sa, to ba a. Misali sai ka zo bido dai ba san kokon ben ba ne, sai ka ce to bari a sira maka shi kan kaza. Akwai buƙatar a kayyade wannan abun, a san me litir 5 ne, litir 10 ne, 15 ne, ka san ko nawa ne. Sai ma ce wa turabis sawaghin, as-sawaghin, da kuma ƙasar masu makeran zinariya, ƙasa ba zinariya ba, ƙasa ta makeran zinariya, kaga shi ma bai halitta da mutun ya sai, saboda bai san zinariya bace ko ƙasar ce. Dole sai an tantance abun. Ina fatan mun fahimta. Wallahu ta'ala alam. Lokaci yayi kuma tsaya akan babin kenan ko? Aha.
Ba kamar da kuka ce ba a sayarwa sai an auna.
Eh.
Yanzu misali mutum ne ya saya albasa.
Eh.
Eh, rabin albasa.
Eh.
Wanda zai sayan mai da rabin, sai ya raba. Ba a auna ba, sai ba ka ci kaza.
Ba a wannan ka zabi guda. Auna za a dora 7 kilo, ai akwai kilo da ake aunawa.
Kamar yadda suke raba.
Eh.
Za shi raba, shi sa ci wani.
Eh.
Sai shi aje maka su.
Eh. Bai halitta ba wannan, saboda akwai ƙwaruwa, ko ka kware shi ko shi kware ka ne. Shi kuma sun ce bai da baka cuta kuma bai da cutar da kai ba. Abin da yafi kawai shine ko a auna da tiya ko kuma a auna da kilo. Shikenan kawai, ko kuma a yi irin na goro ƙwariya ƙwariya an kare, shikenan. Eh, zaka cutar da shi ko ya cutar da kai, duk haka ba a yarda ba. A auna abun yafi, a san kimar abun yafi. Wallahu ta'ala alam. Aha. Eh. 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 A shi abu in ya mutu daji ake kai a yar da shi, maske ne sai a yar da shi. To tan wannan baka da laifi a wajen Allah kai. Ya dai abin da yake ke musulunci ya haranta maka cin sa, zaka dai ka yadar. To kaddara ka binne shi, akwai wanda shi kuma an halitta musu cin wannan maskaki. Misali, wanda ke cikin halin haulayi, yana cikin hali na darura, ba abin da zai ci, bai da komi, kuma bai aji ba wani ajiya ba, kuma an bar bashi cikin gari. Har ta kai inda bashin sa yayi yawa ba iya bashi, kuma bai da komi, bai da abin da zai ci. Sai ka kai rago ko kaza matata. A musulunci shi an halitta masa, yana cikin in bai ci ba zai iya shiga cikin wani hali na da ya jiwa kansa, to zai iya cin wannan musulun ba laifi. To in ka bune ai ba zai gane an yadda shi ba ko? A kuma wannan ba dalili ba ne na wasu su kewaya su dai su doki ke. Ba dalili ba ne. Wasu gaskiya ba sa wa kansu adalci ne. Wasu ba sa wa kansu adalci, haramun ne su ci wannan abun. Shi fa cin maskai da shi da zina da sata duka laifi su waje ɗaya wajen Allah subhanahu wataala, duka fasikanci ne, Allah ya kare mu. Allah ta'ala na'am. Eh, kasuwancin da ake turo kaya a waya malamai sun tattauna akan sa, wanda za mu zo akan sa nan gaba. Ya halitta irin wannan kasuwa, a turo maka kaya ka gani, in ka aminta da su, wannan ba laifi.
Ai da ya ce akwai wanda suke amfani da wayannan kaya.
Eh.
Akwai sabbi ne na zamani
Suke fitar da abu su kawatar da shi, eh.
Amma idan ka ji su ba haka.
To irin wannan kaga wannan shi kuma shi ake kira da kasuwanci wanda akwai zamba da yaudara a cikin sa. A wanda wannan kasuwancin haramu ne, bai halitta. Bai halitta. Allahu ta'ala alam. Allah ya dace da mu. Nan za mu kwana, abin da mun ka faɗa mu to gaskiya Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.